Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Amincin Allah a gare ku masu sauraro, barkanku da warhaka. A shirin da ya gabata mun dakata ne a inda Sumayya ke barin gidan Muktar, yanzu za mu ɗora. A ƙofar gidansu mai adaidaita sahun ya ajiye ta, ta biya shi sannan ta ja akwatin zuwa ciki. Ta jima a tsoro tsaye gabanta na faɗuwa, tana matuƙar shakkar iyayenta. Sai dai hakan nan ta ji ana ingiza ta zuwa barin gidan. Wani irin ƙunci take ji idan tana cikin gidan. Numfashi ta ja sannan ta yi shahada ta shige. Ƙannenta na tsakar gida suna karyawa, jikinsu sanye da yunifom ɗin Islamiyya. Innata kuma na daga cikin rumfarsu. La sannu da zuwa yayi Sumayya, suka faɗa Halima na karɓar mata akwatinta tare da shiga da shi cikin rumfar tasu. Ita kuma ta bi bayanta. Lafiya Sumayya da safiyan nan? Inna ta tambaya cikin fuskar mamaki. Gefen kujera ta samu ta zauna, sai kawai ta fashe da kuka ba tare da ta ce komai ba. Baki Inna ta sake tana kallon ta kafin daga bisani ta yi wa Halima nuni da hannu kan ta fita da ba su guri. Daga ƙarshe ita ma ta gaji da tambayar ta, sai ta miƙe ta fita tsakar gida ta hau ayyukanta ta bar ta cikin ɗakin. Wuni guda Inna na tambayar ta amma ta gaza cewa komai, to me za ta ce mata? Ya koro ta daga gidan, ba matsala ba ce tsakaninta da mijinta, ballantana ta ce ba wani abu suka yi ba, to me dalilinta? Sosai hankalin Innan ya tashi ganin ta ƙi yin maganar, gashi kuma malam ɗin baya gida, sun tafi musabaka ta jiha da ake gudanarwa daga shi har yayanta Abubakar. Amsa ɗaya ta iya bata da ta tambaye ta ina Muktar ɗin, ta sanar masa ya yi tafiya. Sai kan Innar ya sake ɗaurewa. Har dare tana zuba ido ko za ta ga wani kan Sumayyar, amma shiru haka suka waye gari. Mamaki Innar ta kuma tashi da shi na ganin washe gari Sumayya ta sake sarai, walwalarta take kamar babu wani abu da ya shalle ta. Wannan damuwar da ta zo da ita jiya duk yau babu ita. Tun da suka ɗauko hanyar daren jiya yake Allah Allah ya iso gidan nashi don ya yi tozali da Sumayyar tasa. Ƙarfe 3:05 daidai mai adaidaita sahun ya ajiye su ƙofar gidan nasa ya sallame shi ya shige gidan bakinsa ɗauke da sallama, fuskarsa ƙunshe da murmushi don yana da yaƙinin samun tarba mai kyau kasancewar ranar sa'a cikin ranar girkin zai dawo, cikin ranar girkin Sumayya zai dawo. Mamaki ne ya maye gurbin dokin murmushin da fara'ar da yake yi ganin yadda tsakar gidan yake a tarwatse babu cikakkiyar tsafta. Sallama ya sake yi a karo na biyu, sai dai shiru babu amsa. A hankali idanunka suka sauka kan ɗakin Sumayya. Take ta karo da kwandon da yake kulle cikin ɗakin duk sanda za ta fita. Mamakinsa ya sake ninkuwa, ko da can Sumayya sanda take da ƙananun shekaru ainun bata taɓa fita ba tare da izininsa ba, ko da kuwa maƙota ne. Ya mai da kallonsa ɗakin Fa'iza ana sakaye, ya ƙarasa ya tura ya leƙa kansa ciki bata nan. Ya tura banɗaki ya leƙa nan ma bata nan. Jikin bango ya koma ya jingina tare da ajiye jakar bakko ɗin hannunsa. Fa'iza ce damuwarsa ba Sumayya ce. Lambar ta ya lalubo ya kira. Sai da ya amsar da ake cewa a kashe take. Ya mai da wayar cikin aljihunsa yana mai da ajiyar zuciya tare da ya shiga tunani. Maganar Fa'iza ta katse shi wanda da alama da wasu take da suke waje. Ya zuba ƙofar sauran ido har ta ƙaraso. Da fari ta turus sai kuma ta ƙaraso tana dubansa. Au, ashe kai ne? Ashe yanzu za ka dawo? Na ɗauka sai an jima, gashi ban tanadan ma komai ba. Ina Sumayya take? Ya tambaya ba tare da ya kula da surutun da take zuba masa ba. Wani abu ya tokare wuyanta, wato wata Sumayya ma yake? Ko zai gane kuransa ne wallahi. Baki ta taɓe sannan ta ce, ka bani ajiyar ta ne? Idanunsa ya ware baki ɗaya har sai da ta ji tsoro. Ke bana ciki da iskanci. Me kike gaya wa haka? Zan tattaka ki ne wallahi daga uban da ya tsaya miki. Banza shashasha. Ina Sumayya take na ce? Cikin ƙunƙuni ta ce, oho, ni dai da asusuba na ga ta haɗa kayanta ta fice, ban san inda ta je ba. Bai ƙara bi ta kanta ba ya shige ɗakinsa ya ajiye kayan hannunsa. Da sauri ya sa zaro wayarsa saboda tunawa da yayi wancan satin Sumayya ta saka mai lambar wayar Inna. Ta gaya masa ya Abubakar ne ya siya mata waya. Bugu biyu Zainab ta daga tana faɗin, ya Mukutar, ga innar can bari a kai mata. Da sauri ya katse ta, a'a Zainab, ina yayarku? Ga ta can a ɗaki a kwance. Tun yaushe ta zo gidan? Tun jiya. Ok, ya faɗa sannan cikin sauri ya ajiye wayar.
Kayan jikinsa ya cire sannan ya fito ya nufi tsakar gidan. Yana jin motsin Fa'izar daga kicin. Bai bi ta kanta ba, ya tara ruwan wanka ya faɗa banɗaki. Sai da ya rama sallar azahar da ke kansa sannan ya shirya cikin wani yadi kufta ruwan toka ya ash, ya feshe jikinsa da turare, ya yi matuƙar kyau. Take zatinsa da kwarjininsa suka fito, yana sanya takalminsa sau ciki irin na maza. Faiza ta shigo ɗakin hannunta ɗauke da plate da ta ciko da jalof ɗin taliya wadda ke zuba ƙauri saboda uwar wutar da ta babbaka mata, saboda saurin da take ta kawo masa ya ci tun kafin ya je ya maido da Sumayya gidan filan ɗinta ya rushe. A'a Muntari, ina zaka daga dawowarka? Ga abinci na maka aiko shi ka tsaya ka ci. Kallo ɗaya ya mata ita da taliyar tata, ya ci gaba da sanya takalminsa yana ɗaga dugen ya jefe ta da bani da buƙata. Gabanta ya faɗi ganin asara ƙiri-ƙiri na shirin riskarta. Kwana 3 ta yi tana tattalin kayan tarkacen da ta dafa taliyar da shi, sai ga cikin mintunan da ba za su gaza 5 ba yana son janyo mata asara. Matsowa ta yi kusa da shi cikin maraicewa da tausasa murya irin wadda bata taɓa riska daga gare ta ba, ta soma hilatarsa. Da sauri ya ja baya tare da jan matsakaicin tsaki ganin tana gab shafa masa maiƙon abincin. Makullin babur ɗinsa ya zara ya fice ya bar ta tsaye nan da dafa da kai. Tana kwance cikin falon yaro yayi sallama ya shigo. Wa Muktar ke magana a ƙofar gida, in ji yaron. Zumbur ta miƙe zaune saboda wata muguwar faɗuwar gaba da ta tsinci kanta a ciki. Da sauri ta kulle uwar ɗaka sanda ta ji muryar Inna na sanya hijabinta tare da cewa yaron ya shigo. Window ta dinga leƙansa sanda yake tsugunne gaban Inna, kansa yana gaida ta. Sosai ya mata kyau. Muktar akwai bala'in kwarjini da kyawun siga. Sosai sonsa da ƙaunarsa ke ɗanɗaba cikin zuciyarta. Gefe guda kuma wani mashahurin tsoro, fargaba da ƙin son komawa cikin gidansa ke kai kawo cikin wani irin ƙarfi cikin ƙirjinta. Sai ta koma gefen gado ta zauna, jiki sanyaye tana fidda ƙwalla. Tana jin shigowarsa cikin falon shi da Inna, ta saki baki ta yi kiranta. Sai da ta kira sau 3 sannan ta samu ta fito, kanta a ƙasa tana ɗigar ƙwalla. Gefe ta samu ta takure kanta a ƙasa tana gaida shi, ya amsa yana duban ta. Har yanzu mamakin da ya ɗaure shi tun farko shi ya ƙi sakinsa. Me ya samu Sumayyar? Me ya mata? Ta baro gidansa ba tare da saninsa ba. Ka ganta nan, ni ma hakan nan na ganta da sassafe, ban san me ya faru ba. Kuma juyin duniya me ke faruwa ta ƙi cewa komai. To ga ka nan dai gata, Inna ta faɗa tana duban su. Wallahi ni ma Inna dawowa ta taras ba ta nan, amma ki sake tambaye ta. Inna ko wani abin na yi mata. Wayawayawa ta yi cikin ɗaurewar fuska da ke nuna ba a son wargi ta ce, ke Sumayya, dube ni da kyau, ba na son rashin mutunci da iskancin banza. Ki gaya masa me mijinki ya miki. Cikin muryar kuka ta ce, babu Inna, babu abin da ya min wallahi. Cikin harguwa da ɓacin rai Inna ta sake cewa, babu abin da ya yi miki dan iskanci shine zaki ɗebo ƙafa ki taho gida? To ki tashi tun muna shaida juna tun kafin mahaifinki ya dawo. Ki sa sawunki a likafa ki tattara kayanki ki bi mijinki. Wani irin kuka ta fashe da shi tamkar ana cire ranta ba tare da ta iya cewa komai ba. Juyin duniya Inna ta yi ta tashi ta tafi shi take har duka ta kai mata amma a banza. Ganin hakan ya sanya Muktar tare Inna ya ce, Inna ki bar ta, barta kawai, dan malam ɗin ya dawo ko zuwa gobe ne sai na dawo. Ɓacin rai tsantsa ne cikin ran Inna, hakan Muktar ɗin ya fice. Sake ƙara sautin kukan nata tayi can ƙasan zuciyarta ma na mata zafi. Ta rasa dalilin da ya sanya take wa mijin nata haka. Can ƙarƙashin zuciyarta ita tana son bin sa. Son keɓancewa take da shi, tana buƙatar sa, tana buƙatar junjumin jikinsa. Amma tsanar gidan ya taso ta danne komai. Tun Innan na jin haushinta da jin haushin kukan nata har abin ya fara bata tsoro. Addu'a ta soma cikin zuciyarta tana fata ba abin da take tunani ne ya afkawa Sumayyan ba. Tunda ya koma gidan ya kulle kansa cikin ɗakinsa, Faiza ta sake dawowa da niyyar bashi taliya. Nacin duniya ya ƙi buɗe ƙofar. Da ta ga haka kuma ta lura bai dawo da Sumayya ba, sai ta watsar da shi ta koma wata ɗaki tare da ƙofar da taliyar cikin kwandon shara, inda burinta dai ya cika. Dama ba wai damuwa ta yi da yunwar cikinsa ba, aikin da ke cikin taliyar take yi wa, kuma komai ya tafi daidai.
Tun a daren da malam ɗin ya dawo ta zayyane masa komai. Shiru yayi cikin dogon nazari. Inna ta yi niyyar ta so mai masa Sumayya ya dakatar da ita. Ya ce ta bar ta zuwa safiya su haɗu. Ƙarfe 7:30 na safe ta shigo ɗakin malam ɗin sanye da hijab. Ga mamakin ta sai ta tadda su tare da Muktar. Gaban su kayan kari ne wanda malam ɗin ya gama karyawa, kasancewar da wuri yake karyawa, da kuma takura Muktar wanda shayi kaɗai ya sha. Sumayya, me ya haɗa ki da mai gidanki wanda har ya sanya ki fitowa daga gidanki ba tare da izinin mai gidan ba? Bayan ba haka muka baki tarbiyya ba. Shiru ta yi, ƙwalla na taruwa cikin idanunta. Daga kai ta yi ta duba Abba malam ɗin. Inna da zuciyarta ta hasala ta ce, tsabar rashin mutunci ne da sakarci kawai, ba komai ba. Da sauri malam ɗin ya dakatar da Inna ta hanyar ɗaga mata hannu, sannan ya sake duban Sumayya. Ina jinki, ya faɗa yana zuba mata idanunsa. Motsa bakinta ta shiga yi, sai ya fahimci tamkar ba ta son yin magana ne, saboda haka ya bata ƙwarin gwiwa. Kada ki ji tsoro komai, kada ki kuma damu. Ki gayan koma menene. Mu iyayenki ne, baki da kamar mu, baki da wanda zaki gaya wa damuwarki sama da mu, kin ji ko? Kai ta gyaɗa sannan ta buɗe bakinta, ƙwalla na zuraro mata. Abba, bana son gida. Haushin gidan da ɗakin nake ji. Tsoron ɗakin ma nake ji. Bana iya bacci. Wani abu kullum sai ya fito ta bango yana kiran sunana. Shiru ne ya ratsa ɗakin, kowa da tunaninsa. Tausayinta ne yake yawo cikin ransu. Bayan dogon nazari da Abba malam ya sannan ya magantu. Kin tabbata kina addu'o'inki kuwa? Shiru ta ɗan yi sannan cikin karyewar murya ta ce, i, ina yi, amma wani lokacin ina mantawa bana yi. Kai ya jinjina, shikenan, babu komai. Wani lokacin kuna sakaci da addu'a har shaiɗanu ke samun damar raɓar ku su cutar da ku. Ba komai, ki shirya ki bi mai gidanki. Zan baki ƙarin wasu addu'o'i ki haɗa da na gunki. Ki tabbata kin dage da yin babu fashi. Insha Allah ba abin da zai same ki. Ga mamakin su sai ta fashe da kuka kamar wadda aka zarar ranta. Abba malam, ba zan iya komawa ba. Tsoro nake ji Abba, dan Allah ku ƙyale ni. Idanu suka zuba mata baki ɗaya. Bayan wani lokaci malam ya maida kansa ga Muktar ya dafa shi. Ka yi haƙuri Muktar, ka bari mun Sumayya a nan. Bayan kwana 3 kacal ka zo ka ɗauke ta. Ka yi haƙuri kuma kada ka damu. Ba za ta wuce kwana 3 ba. Kansa a ƙasa cikin girmamawa ya ce, to malam, na gode. Ya miƙe ya fice suka bi shi da kallo. Inna ce ta so magana cikin laushin murya. Me hikimar yin hakan malam? Za ki gane Habiba, ku shiga ciki ke da ita, sai ki dawo ki ɗauko min jakar fatar can ta cikin uwarɗaki na. To, ta amsa sannan ta miƙe, ta kama hannun Sumayya da ke cigaba da kuka suka koma ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirinmu na littafin Kundin Ƙaddarata. Sai ku dakace mu a shiri na gaba, muna godiya.